Wannan shine tashin hankalin su Jibrilu. Sai Allah ya ce ba za ku iya tashinsa ba. Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu ku matsa. Ai sai su matsa, suna matsawa Allah Rabbil Izzat wal Jalal sai ya ce ya Muhammadu, ya Ahmadu, qum bi izni ana rabbuka. Sai Allah ya ce ya Muhammad, ya Ahmad, tashi, ni ne Ubangijinka, tashi da izinina. Ai wannan kabari kawai sai dare, yana darewa wani haske kawai sai ya bayyana, yana bayyana Annabi alaihi salatu wasalam sai ya yunƙuro, yana yunƙurowa Jibrilu, Mika'ilu su kama nan kafaɗar Annabi a ɗauko Annabi. Ai Annabi yana fitowa akwai mayafi a tare da Annabi. Annabi alaihi salatu wasalam zai yafa mayafinsa sai ya ce ya Jibrilu, aina ummati, aina ummati, aina ummati, ina al'ummata, ina al'ummata. Ka ji manzon Allah ta al'ummarsa yake. Shi yasa Annabi duk wani gata ya mana, duk wata alfarma ya mana. Annabi alaihi salatu wasalam ne fa lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji, ya je wajen da duk wanda ya je wajen sai ya manta da kowaye. Amma a wannan wajen manzan Allah a wannan wajen ma sai da ya ambace mu, a wannan fadar da fadar da ba kowa a wajen in ba sarki Allahu ba, yau ga manzan Allah a fadar, amma sai da ya sawo mu a ciki. To mu me muka yi wa manzan Allah alayhi salatu wassalam? A ƙarshe Annabi ya ce Jibrilu, aina ummati, aina ummati, aina ummati, aina ummati, ina al'ummata, ina al'ummata. Sai Jibril ya ce ya Ahmad, ya Muhammad, ka yi haƙuri, Allah bai tashi halitta halitta ba, ba a tashi alƙiyama ba. Ai waɗanda Allah ya tasa daga ni Jibrilu sai Mika'ilu sai Israfilu sai Azra'ilu, mu ma Allah ya ce ya tashe mu ne dan ƙadarinka. Amma ya Annabi Muhammadu, Allah ya ce ga kaya na asin da asin, kayan aljanna ne. Allah ya ce ka sa, ga buraƙa ka hau ka doshi al'arshin Allah, fadar Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya karɓi wannan kaya, Annabi ya sa. Idan Annabi ya sa, ya hau wannan buraƙa ya tashi a sama. Ai buraƙan nan ba inda za ta nufa sai al'arshin Allah. Ai tana tafiya, tana tafiya, sai ta je inda ita buraƙar iliminta ya tsaya, muƙaminta ya tsaya. Ai sai ta ƙi gaba ta ƙi baya. Sai Allah ya turo wata shimfiɗa daga fadarsa ta taho war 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 war, tana zuwa, ai sai ta shimfiɗa a gaban Annabi. Tana shimfiɗuwa ta ce ya Ahmad arka alayya, ya Annabi Muhammad, ya Ahmad hau kaina. Annabi sai ya hau kanta ya daidaita. Idan Annabi ya daidaita, wannan buraka za ta yi baya, ita kuma wannan shimfiɗa za ta ɗau Annabi ta yi gaba. Sai an je inda ita ma wannan shimfiɗar iliminta ya tsaya. Sai Allah subhanahu wata'ala wannan shimfiɗa ta ƙi gaba ta ƙi baya, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya turo la ilaha illallah, sai ta zo ta haɗu da Muhammadu Rasulallah. Daman joninta ne. E, wannan kalma ɗaya ce, la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah. Allah ya ce wannan sunan guda ɗaya ne, ba a raba shi. In ka ce la ilaha illallah dole ka ce Muhammadu Rasulallah. To wannan kalma idan ta to kawai sai ta haɗu da Annabi Muhammad, tana haɗuwa ai sai ta ɗauki Annabi, ba inda za ta tsaya sai fadar Allah. Ai tana zuwa Allah subhanahu wata'ala zai ɗauki wata irin kursiyu, wata irin kujera zai ba wa Annabi alaihi salatu wasalam. Idan Annabi ya zauna akan kujerar, yana cika, yana cika, yana cika, sai Annabi ya cika kujerar tsartsar alaihi salatu wasalam. Idan Annabi ya zauna sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya Ubangiji, aina ummati, aina ummati, aina ummati, aina ummati, aina ummati, aina ina al'ummata, ina al'ummata ya Ubangiji. Sai Allah ya ce ya Ahmad, ya Muhammad, kai dai kana san al'umman nan taka. Sai Annabi ya ce ya Ubangiji, walla ina san al'ummata. Na san wannan ranar, rana ce yawmul malhama, rana ce ta ɗauki ba daɗi, rana ce yawmul tagabun, rana ce ranar fagudu ce, ranar tsayuwa, ranar da bawa zai karɓi sakamakonsa a hannunsa. Wannan ranar ba ta da kyau. Ya Ubangiji, a wannan ranar al'ummata suna buƙata ta, ya Ubangiji. Sai Allah ce to ya Ahmad, Ba a tashi al'umma ba, ba a tashi halitta baki ɗaya ba, amma ga ɗan mukulli guda biyu, ɗaya na aljanna ne, ɗaya na wuta ne, wanda duk ka ce ya tafi aljanna zai tafi aljanna, wanda duk ka ce ya tafi wuta zai tafi wuta, ba hisabi, magana ta ƙare. Kai, annabi fa yana da girma da daraja a wajen Allah. Annabi yana da isa da ƙasaita a wajen Allah. Annabi yana da martaba a wajen Allah, alayhi salatu wassalam. Idan annabi alayhi yana zaune ga Allah ga manzon Allah, yau ga masoyi a gaban masoyi, yau ga masoyi ya haɗu da masoyi, yau ga masoyi a fadar masoyi, yau ga masoyi ya ga masoyi, Allah da manzansa alayhi salatu wassalam. Idan annabi ya zauna, Allah bai tashi halitta ba, alayhi salatu wassalam, sai shi fa annabi ne zai ce, ya Ubangiji, a tashi halitta. Sai Allah ya ce, to ya Ahmad, tun da ka sa baki kai magana, za a tashi halitta. Allah subhanahu ta'ala sai ya sa a tashi halitta. To a taƙaice dai in datse, idan aka tashi halitta fa, kowa zai fito ne daga bakin kabarinsa, haka za mu tsutsuro yadda ka san shuka tana tsurowa ainihin daga ƙasa, haka za mu tsutsuro. Idan muka tsuro haka kowa zai tsaya a bakin kabarinsa. Shi yasa Allah yake cewa miqdaruhu 50 alfasana. Allah ya ce fa gwargwadon tsayuwar tashin alkiyama gwargwadon shekara 50,000 ne. Haka za mu tsaya. Idan fa kowa ya tsaya a bakin kabarinsa, sai an shekara 1000, ba wanda ya san ina za a, ba wanda ya san ya za a yi, ba wanda ya san me za a yi, ba wanda ya san inda aka dosa. Shekara 1000 za a yi. Ala gafarta malam, yo ko sojoji ne aka zo aka yi sallama da kai, ka fito aka tsaye da kai a bakin ƙofar gidanka, ka kwana 7 a bakin ƙofar gidanka, ga ma'aikata suna muzurai da bindigu a hannunsu, kai baka san me kai ba, kai baka san ina za a ba, kai baka san ya za a yi ba. Ai in an kalle ka sai an ce wane ya jiki, saboda fargaba da tashin hankali. Saboda me? Kai baka san me ya faru ba. Ko kana da gaskiya, ko kana da gaskiya, idan aka yi ma haka sai hankalinka ya tashi. Kuma duk wanda ya ganka ya san kana cikin tashin hankali, ballantana tashin alkiyama. Haka fa za a tsaya shekara. Ga mai littafin Kashful Gumma ya yi bayanin waje 50 ɗin nan duka, sai da ya kawo su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Littafin Kashful Gumma ya yi bayanin tashin alkiyama, duk waje 50 ɗin nan sai da ya kawo su. Ya ce ana tashi alkiyama, idan kowa ya tsaya a bakin kabarinsa shekara 1000, ba wanda ya san ina za a, ba wanda ya san me za a yi, ba wanda ya san ya za a yi, ba wanda ya san ina aka dosa, babu kowa bai san menene halin da ake ciki ba. Shekara 1000 ana tsaye. Idan ka bayyana aka tashi alkiyama, duk wani farce da ka yanke tun daga na haihuwarka har zuwa lokacin da kai rasu, wannan farcen sai ya dawo. Duk wata fata da ta ɗaye a jikinka ko a ina take, a wannan ranar sai ta dawo. Duk wani gashi da ka aske tun daga na ranar haihuwarka na sunanka har zuwa ranar da ka rasu, wannan gashin sai ya dawo. Ya za ka ganka ranar alkiyama ka yi dugujunjunjum haka, ka yi wani iri, ai ɗan ƙaramin ma'azuri za ka tashi. Haka fa za a bayyana, kuma kowa tsirara zai bayyana ranar alkiyama. Shi yasa sai da Aisha take cewa, ya ma'aikin Allah, alkiyama kowa zai tashi tsirara, to yaya za a yi ga mace ga annabi? Ya ce a alkiyamar Aisha har namiji zai gane cewar ga mace ga namiji, mace ta gane ga namiji ga mace, ai ba wanda zai gane. A ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ba wanda zai gane wannan mace ce a kusa da ni, wannan namiji ne a kusa ni, saboda tashin alkiyama. Ranar fa yau mai firrul mar'u min aki wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli mar'in yawma idhin sha'anin yughni. Ranar da dan uwa yake gudun dan uwansa, ɗa yake gudun ubansa, a wannan ranar aboki yake rabuwa da abokinsa, mata da mijinta za ta yi nan ya nan, aboki dan uwa da dan uwa, kowa ya nasa waje. A wannan ranar ai ba wanda zai gane wai wane ne a kusa da ni. A ƙarshe in datse, idan aka wayi gari alƙiyama, in datse ba sai mun kawo waje 50 ɗin ba saboda yanayin lokaci. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan aka wayi alƙiyama Kowa ya ɗimauce, ya gigice, an rasa ina za a dosa, an rasa me za a yi, an rasa ya za a yi. Al'umma ana cikin wani hali, ana buƙatar ceto. A wannan lokacin fa sai ɗan adam ya so ina ma a yi hisabi, in ma wuta zai tafi ya tafi wuta, in aljanna zai tafi ya tafi aljanna, saboda me? Tashin hankalin da yake ciki. Idan al'umma aka rasa ya za a yi, sai a zo a ce a je wajen Annabi Adam, shine Abul Bashar, a je a nemi ceto. Idan aka je wajen Annabi Adam, ga tutarsa ya tsaya, ga al'ummarsa waɗanda suka yi imani, sai al'ummar su ce ya Annabi Adam, kai ne Abul Bashar, kai ne baban halitta, baban ɗan adam baki ɗaya, ka je a yau kai ne wanda Allah ya halicce ka da kun kuni da hannunsa na ƙudura. Allah, ka je ka nemi ceto a wajen Allah ya baka ceto, ka zo ka ceci al'umma. In ɗan aljanna zai tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. Sai Allah ce a a a a a a wannan ranar ai ban isa in doshi Allah ba. Saboda me? Allah ya ce wa qulna ya Adamu kun anta wa zawjikal janna. Allah ya ce ya Adam, da kai da matarka ga aljanna nan na baku, ku ci ko menene a aljanna, amma wala taqraba hasihi shajarata. Allah ya ce kada ku kusanci wannan bishiyar. Annabi Adam ya ce ba ma kusantar ta muka ba, a'a ɗanta muka ci, ɗan itaciyar. A wannan ranar Allah ya ce kada na ci ɗan itaciya, kada na kusanci wannan itaciyar, na kusance ta, na ci ɗan itaciyar. A wannan ranar ban isa in je in tinkari Allah in ce Allah ya bani ceto ba. Idan na je Allah ya ce ya Adam, da na ce kar ka ci ɗan itaciya, mai isa ka ci? In ce da Allah me? Ban isa ba. Amma ga Annabi Nuhu na, a je wajen Annabi Nuhu, shine annabi manzo farko a duniya, a je a nemi ceto wajensa. Ana zuwa wajen Annabi Nuhu a ce ya annabin Allah, Annabi Nuhu, kai annabin Allah ne, kai ne annabi farkon mursali, ka je ka nemi ceto a wajen Allah, ka ce Allah ya baka ceton bayi. Sai Annabi Nuhu ya ce a a a a a wannan ranar ba zan iya tinkara, ni da na ruwa, ni da na addu'a na ce Allah ya halakar da duniya baki ɗaya, Allah ya halakar da duniya, ni me zan je in tinkari Allah a wannan ranar? Ba zan iya ba. Ai Annabi Nuhu sai ya ja tutarsa kawai sai ya kwantar da ita. Annabi Adam ya ja tutarsa sai ya kwantar da ita. Sai Annabi Nuhu ya ce ga Annabi Musa can, shine wanda yake zance da Allah. Allah ya ce muna cikin Alƙur'ani wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya yi zance da Annabi Musa cikakken zance. A je wajen Annabi Musa, irin zancen nan da suke da Allah, ya yi zance da Allah a wannan ranar ya nemi ceto. Ana zuwa wajen Annabi Musa a ce ya annabin Allah, Annabi Musa, kai kake zance da Allah, ka je ka yi zance da Allah a wannan ranar, Allah ya baka ceton halitta bai. Sai Annabi Musa ya ce a a a a a wannan ranar ba zan iya tinkarar Allah in nemi ceto ba. A duniya fa na kashe wani kibɗi, a lokacin ma Allah bai aiko ni ba. Idan na je na tinkari Allah, Allah ya ce ya Musa, mai isa ka kashe wane? Duk da Allah ya gafarta min, amma me zan ce da Allah? Ban isa na ce da Allah komai ba, amma ni a wannan ranar ba zan iya ba. Ga Annabi Ibrahim nan, a je wajensa, shine Khalilur Rahman. A wannan ranar shi ya kamata ya nemi ceto. A je wajen Annabi Ibrahim, ana zuwa a ce ya Ibrahim, kai ne Khalilur Rahman, kai ne badaɗin Allah, kai ne abokin Allah, ka yi zance da Allah, ka je wajen Allah, ka ce Allah ya baka ceton bayi. Annabi Ibrahim ce a'a, ba zan iya tunkarar Allah ba. Saboda me? Ai a duniya ai na karya gumaka, aka zo da tambaya aka ce wane ne wanda ya karya, tare da na san ni na karya, amma sai na ce babban su ne, gashi nan a tambaye shi. Idan na je na ce da Allah ya bani ceto, idan Allah ya taso min da wannan maganar in ce da Allah me? Amma ga Annabi Isa nan, shine Ruhullah, shi dan ai kun kunin Allah ne. A je wajen Annabi Isa, ana zuwa a ce ya Annabi Isa, kai ne Ruhullah, kai ne tsarkakakke, a kanka Allah ya ajiye aya, ka zo ka je wajen Allah ka nemi ceto, Allah ya baka ceton bayi, ka zo ka ceci al'umma. Ana cikin wani hali, ana cikin yanayi, an rasa ya za a yi. Annabi Isa ya ce a a a, ba zan iya tunkarar Allah ba, ni da mutane na suka ce ni Allah ne, wasu suka ce ni dan Allah ne. Idan na je na tunkari Allah, Allah in ya tutse ni ya ce me yasa mutane na suka ce min ni Allah ne ko ni dan Allah ne, me zan ce da Allah? Ban isa in tunkari Allah ba. Amma ga Annabi Muhammadu nan, shine shugaban halittar Allah baki ɗaya, shine shafi'in mushaffa'i. A zo a je a nemi ceto a wajen manzon Allah. Sai Annabi Isa ya ce ya Ibrahim, ka kwantar da tutarka, Annabin Musa, kai ma kwantar da taka, Ibrahim kwantar da taka, Musa, Isa, Ga baki ɗaya annabawan Allah su kwantar da tutocinsu, sai tutar liwa ilhamdu ce kaɗai za ta na fulfulawa. Ai annabawan nan sai a zo a tunkari manzon Allah, domin su ne ma kaɗai suke da isar da alfarmar da za a je a tunkari annabi. Ana zuwa a ce ya annabi Muhammadu, al'umma ta shiga wani hali, ana buƙatar ceto, ana buƙatar ɗauki. Mai manzon Allah zai tashi ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ana laha, ana laha, ana laha, ni nake da ita, ni nake da ita, wannan ranar ta wuce, kowa yana da ranarsa, to ni wannan ranar ta wuce. Don haka annabi alaihi salatu wasalam, Allah zai bayyanar da manzon Allah akan muqamul mahmuda, ga tutar luwa ilhamdi annabi ya riƙe. Idan annabi ya tashi zai ɗaga hannunsa wannan da wannan, annabi zai haɗa, idan ya haɗa ma'ana zai tafa, sai ruwa ya dinka tsartuwa ta tsakankanin 'yan yatsun manzon Allah. Ka dubi girman Annabi Ibrahim, ka dubi girman Annabi Musa, ka dubi matsayi da martaba ta Annabi Ibrahim, ka dubi annabi Isa, amma su za su dinga tsalle suna tarar ruwan hannun manzon Allah. Annabi alaihi salatu wasalam da wannan ruwan na hannunsa annabi zai alwala. Idan annabi ya alwala zai sujjada ya tunkari ainihin fadar Allah. Idan ya sujjada ta ɗaya zai sujjada ta biyu, ai yana ta uku, Allah zai ce ya Ahmad irfa ra'asaka, ya Ahmad dago da kanka, yau ba ranar sujjada ba ce fa, sal tuɗa wa shafa'atu shafa'a, nemi ceto, roƙi abin da kake so, ceto ne ka je an baka. Annabi alaihi salatu wassalam Allah zai gaya masa haka. Idan Allah subhanahu wataala ya gaya wa annabi, ai annabi yana tasowa, annabi zai ce alhamdulillah, shukuran shukuran, Allah ya bani ceto. Akwai ceto na farko da annabi yake, idan annabi ya haka ya sa hannunsa, sai hannun nan ya dangane da ƙarshen filin arsat. Idan ya dangane, annabi idan ya haka zai ce waɗannan duka a tafi aljanna ba ceto, ko mai kai a wannan ranar ruwa ta sha. Amma nan ana cikin tuku-tuku, sai an tona an binkita, sai an yi hisabi. Allah ka sa muna cikin nan waɗanda za mu shiga ceton manzon Allah na farko ranar alƙiyama. Annabi alaihi salatu wasalam zai ceto, kai in tatse in taƙaice dai, a yi ceto, a duk abubuwan da za a yi, sai an zo an yi hisabi, an yi hisabi. Wanda yake fara haye siraɗi shine manzon Allah. Idan annabi zai haye siraɗi, daman Allah ya ce ai kowa wa in minkum illa warida, Allah ya ce kowa da ka gani sai ya ƙetare siraɗi. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah har kai? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ni ma sai na haye siraɗi. Idan annabi ya zo zai haye siraɗi, mala'iku 70,000 dama, 70,000 hagu, 70,000 baya, 70,000 gaba, ana salati, ana taslimi, ana gaisuwa ga manzon Allah. Annabi zai hau siraɗi ya ƙetare shi dan ya ainihin sansaita mana shi, ya samo mana afuwa da rangwame. Annabi alaihi salatu wasalam haka zai haye siraɗi, mala'iku ana salati, ana taslimi ga manzon Allah. Idan annabi alaihi salatu wasalam ya haye siraɗin, yana hayewa akwai a'ala akwai asfala, ga shamigu ga damigu suna farko da ƙarshen siraɗi. Sama hanya ce da ta yi aljanna, ƙasa kuma asfala ƙasa ce hanya ce wacce ta wuta. Annabi alaihi salatu wasalam maimakon ya aljanna, a'a, idan ya je aljanna, daman ai ya zo a cikin hadisi annabi ya cewa ni ne farkon wanda zan je ƙofar aljanna, idan na je zan ƙwanƙwasa, idan na ƙwanƙwasa mala'ikan da yake kula da aljanna zai buɗe aljanna. Idan ya buɗe aljanna zai ce wane ne kai? Sai annabi ya ce ni ne annabi Muhammadu. Sai wannan mala'ikan ya ce bika umirtu, wallahi da kai aka umarce ni, Allah aftaha li ahadin qablaka, kada na buɗe ga wani ga ɗai kafin kai. Annabi yana shiga aljanna kawai sai ya fito, yana fitowa mala'iku ana tare da annabi, kawai sai a ga annabi ya zo bakin kwarin wuta ya tsaya. Ai annabi yana tsaye, sai mala'iku su ce ya ma'aikin Allah, ai aljanna Allah ya ce a kai ka aljanna zaka tafi. Annabi ya ce na sani, ku tafiyar ku. Ai waɗannan mala'iku suna tafiya, za a je a yi hisabi. Shi yasa wata rana annabi alaihi salatu wasalam yake cewa da sahabbai, wai kun san talaka fakiri matsiyaci bara komai? Sahabbai suka ce wanda bai da komai, wanda in ya ci abinci yanzu bai san yadda zai. Annabi ya ce a'a, talaka fakiri shine wanda zai wayi gari ranar alkiyama ga tarin ladan hem, amma zai wayi gari ladan nan za a yi wasosonsa. Kamar yaya?
Idan aka zo hisabi, sai wani ya zo ya ce, ya Ubangiji, wannan bawan naka a duniya ya zalunce ni, me ya maka? Ai harara ta yi. Sai Allah ce to kai biya shi, ba dirhami, ba naira, ba rofi, ba kwandala, ba sisi, ba dala, ba komai da za ka iya biyan sa. Sai a ɗibi ladanka daidai wannan hararin sai a bashi, sai ya tafi. Sai wannan ya zo ya ce, ya Ubangiji, wannan bawan naka ya mutsine ni, biya shi, babu kuɗi, a ɗibi lada a bashi. Wannan ya ha'ince ni, a ɗauki ladanka a bashi. Wannan ya yi kaza, wannan ya mun kaza, wannan haka za a yi ta zuwa, sai kowa ya zo neman haƙƙinsa a wajen ka ranar alƙiyama, a ɗibi ladanka duka a ba su. Sai ka wayi gari ba ka da ladan ko guda ɗaya, ladan sallah, ladan azumi, ladan zakka, ladan hajji, ladan sadaka, duk wani ladan ka gabaki ɗaya sai an tattara an biya bashi da shi. Idan aka gami biyan bashi, sai wasu su zo su ce, ya Ubangiji, ai wannan ya zalunce ni, ya yi min kaza. Sai Allah ce ka biya su, ba ka da abin da za ka biya, sai a ɗibi zunubinsu daidai da ainihin abin da kai musu, sai a lafta, sai Allah ce ga kunan ga siraɗi, a wuce a tafi. Ana tafiya, magana ta ƙare. Wannan su ne ire-iren ai sai an tattaro al'ummar annabi waɗanda suka cancanci wuta, mala'iku an koro su, ana zuwa bakin kwarin wuta kawai sai a tarar da manzon Allah a tsaye, alayhi salatu wassalam, yana tsaye. Sai annabi ya ce, kai, waɗannan ai al'ummata ne, ina za a kai su? Sai a ce, ya ma'aikin Allah, ai waɗannan waɗanda suka cancanci wuta ne. Sai ya ma'aikin Allah, ya aka ka gane su? Sai annabi alayhi salatu wassalam ya ce, a'a, na gane su da gurbin alwalarsu inda fuskarsu take haske, ga athar sujud nan, ainihin tambarin sallah a fuskarsu yana haske, da wannan na gane su. Annabi alayhi salatu wassalam sai ya ce, waɗannan duk wuta za a kai su? A ce waɗannan gabaki ɗaya aikinsu ya cancanci a kai su wuta. Sai annabi ya ce, kai, shin a duniya ba ku san wani ana ce mara annabi Muhammadu ba? Sai al'umma a tashi, ya ma'aikin Allah, ai mun san ka. Sai annabi ya ce, ba ku taɓa yi masa salati ba? Wannan ya ce na yi 10, wani ya ce 100, wani 30, wani 500, wani 1000, wani miliyan, wani tiriliyan, wani biliyan, wani gashi nan barka, kowa zai ce yayi, wani ma ya ce yayi salatin bai san adadi ba. Sai annabi ya ce to da mala'ikun, Allah ya ce ladan salati na Allah baya biyan bashi da shi. Aje Allah ya ce idan ɗaya daga cikin al'ummata ya yi min salati guda ɗaya, Allah zai mara salati guda 10. To aje a cikin salatin da Allah ya yi masa guda 10, domin shi Allah ai khaliƙi ne, Allah mahalicci ne, ba za a auna abin da Allah ya yi da wanda bawaye ba. A je a ɗauki salati ɗaya daga cikin guda 10 wanda Allah ya yi masa, an gane ai, a cikin guda 10 nan a ɗau guda ɗaya, guda ɗayan a raba shi gida 10. Idan aka raba shi gida 10, a ɗauki kaso guda ɗaya, wannan kaso guda ɗayan a ɗora shi a mizani. Idan aka ɗora a mizani, a ɗauki zunubansa baki ɗaya.